Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Najmat Abi, mallakar Hajara El Sadiq.
Najmat, ba wai bana son auren ki da Najib ba ne, a'a, ina guje miki abin da zai zo ya je ni. Wata rana akwai abin da nake hange wanda ba za ki iya hangen shi ba. Najmat, ba zan iya baki tarihi na ba, amma fa ki sani bani da wani dangi wanda zan nuna na ce wannan dangi na ne, bani da shi. Ina guje miki gori ne a rayuwa. Najmat, na san ko ba daɗe ko ba jima za a iya miki gorin asali. Duk da na san gidan da zan ba da ke gidan mutunci ne, duk da abban Amira ya ce wai shine wanda zai walicin ba da ke, amma ina jiye miki tsoron wata rana. Numfasawa yayi saboda zafin da zuciyar shi ke mishi, sannan ya ci gaba da cewa, ina son ki 'yata, bana son ɓacin ranki, bana son abin da zai tayar miki da hankali. Wannan dalilin yasa na ƙi sanar da ke labarin rayuwata ta baya da kuma labarin mahaifiyarki. Ki yi haƙuri Najmat, na san kina jin haushi na na ƙin sanar da ke mahaifiyarki da na yi. Ba komai a ciki, in ma na sanar da ke sai takaici. Ba na son ki sani saboda za ki iya tayar da hankalinki. Ba kowa ne zai iya jure jin labarin nan ba face bai yi wadare da mahaifiyarki ba, amma ba na son haka, ba na son aibata ta. Ita ce mace ta farko da na fara so a rayuwa, kuma ita ce mace ta farko da ta kafa mini tarihi da ba zan taɓa amincewa da shi a rayuwata ba. Kuka yi ta ƙarfin shi sosai yake kuka, ita ma Najmat ɗin tun da ya fara maganar kuka take, tashi ta yi ta rungume shi, shi ma rungume ta yi, a haka suka ci gaba da kuka. Najmat ce ta ce, don Allah Abi ka yi haƙuri, ban taɓa ganin ka kana kuka ba sai a yau. Don Allah kar ka tayar min da hankali, na haƙura da jin labarin Abi, ba na son labarin da zai tayar maka da hankali. Insha Allahu ba zan taɓa maka magana game da labarin mahaifiyata ba, na haƙura da ita, in dai hakan ne kwanciyar hankalinka Abina. Ina son ka Abi, ba na son ɓacin ranka. Murmushi Abi yayi shi ma har cikin ran shi sosai yake son Najmat, baya ji akwai ɗa ko ƴar da za a haifa mai nan gaba ya so shi kamar Najmat ko fiye da haka. Goge mata hawayen ta ya ce, Allah ya miki albarka ƴata, haƙiƙa ke ɗin ƴa ce ta gari, Allah ya baki ƴaƴan da za su miki biyayya fiye da yadda kike yi min. Amin ta amsa. Daga nan suka bar zancen nan suka ci gaba da hirarraki wanda za su mantar da su wata damuwa sosai. Abi ya dinga yi mata labarin da za su kwantar mata da hankali. Kamar yadda su Abban Najib suka yi alƙawarin sati mai zuwa, sati na zagayowa suka taho Indiya, shi da babban yayan shi da kuma ƙanin mahaifiyar shi. Sai Abban Amira su ne suka je nema wa Najib auren Najmat. Sosai suka samu tarba ta musamman daga wajen Abi, su kansu sun yaba da nagartar Abi, sun ƙara tabbatar wa kansu da cewa Najib babban gida zai yi aure, gidan tarbiyya zai yi aure. Duk abin da ake na al'ada shi suka yi, inda daga ƙarshe suka tsaye da ranar auren wata 6 wanda ya daidai da kammala karatun Najmat da wata guda. Haka suka koma gida cike da farin ciki. Shi dai Abi ya kasa fassara farin ciki yake ciki ko akasin haka. Ko da Najib ya ga dawowar su Abba, hamdala yayi ya gode wa Allah, jin shi yake cikin farin ciki marar misaltuwa. Bangaren anti amarya ya nufa, a falo ya tare da ita tana mamakin al'amarin nan sosai. Ta yi farin ciki, ta tsinci kanta cikin farin ciki marar misaltuwa. Yana shiga ta kalle shi ta yi murmushi ta ce, ango ango. Dariya ya ce, zuwa na yi na miki tunin maganar da na faɗa miki ta ba zan ƙara tambayar ki lambar Najmat ba, amma zan baki mamaki. To yanzu kin ga mamaki da na baki.
Dariya ta yi ta ce, gaskiya kam son ka bani mamaki ba kaɗan ba, amma fa na yi farin ciki da al'amarin nan. Allah ya kai mu lokacin mu sha biki. Dariya ya yi tare da sosa ƙiya, nan suka ci gaba da zancen su kamar 'ya da uwa, wanda duk akan yadda bikin zai kasance ne dan har ta fara zumuɗi. Bangaren Umma da ta samu labari hauka ne kawai bata yi ba, sai da ta ga abin ya fi ƙarfinta ta haƙura, dan sosai Abban Najib ya nuna mata ɓacin ran shi, kuma ya nuna mata akan al'amarin nan komai zai iya faruwa. Tukunna ta yi sanyi, amma a zuciyarta ba ta haƙura ba. Bata san da wani ido za ta kalli ƙanwarta ta yi mata bayanin wannan al'amarin ba. Yau tun da ta tashi da safe bayan ta yi breakfast, wanda Anti Nafisa ce ta tilasta mata yin shi saboda saurin da take ta tafi school, tana da exam ƙarfe 8. Bayan ta kammala ta rataye jakarta tare da hugging ɗin Anti Nafisa, tukunna ta yi mata bankwana ta fita. A compound ɗin suka haɗu da Amira ita da direba, da alamu ita suke jira. Murmushi saka sakar ma juna, Amira ta ce, amarya amarya. Ɓata rai ta yi tare da galla mata rara ta ce, za ki fara ko? Shi yasa fa na ki bari mu haɗu tun lokacin nan, dan na san da abin da zaki ishe ni kenan. Dariya Amira ta yi ta ce, ai dole na faɗa, dole na yi farin ciki, na guda ta kusa zama amarya. Ƙyale ta na Ta yi dan ta san in ta biye mata zolayar ta za ta yi. Direba ya ja su suka tafi. A hanya ne Amira ta kalli Najima, ta ga yadda ta yi sanyi, ta kalli gefe guda sai tunane-tunane take. Dafa ta Amira ce ta ce, "Dasti, me ke damun ki wai? Tunda muka haɗu na ga kamar baki da walwala." Murmushi Najima ta ƙirƙiro ta ce, "Ba komai Dasti, tunanin exams ne kawai." Ita ko Najima tunanin maganganun da Abi ya faɗa mata ne take. Tun daga lokacin nan take tunanin maganganun shi sosai. Maganganun shi suka sanya ta a ruɗu. Tunanin take wani abu ne ita kuwa mahaifiyarta ta aikata da har za a yi wadarai da halinta. Sosai ta damu da maganganun, amma bata nuna wa kowa ba. Taɓe baki Amira ce ta ce, "Ba wani exams da can, idan za a yi exams ɗin ai ba kya haka. Dasti kenan baki yarda da ni ba kenan. Kin san ai da ina da damuwa bani da wacce zan tunkara sama da ki. Na faɗa miki babu komai." Ba dan Amira ta yarda ba ta ƙyale Najmat. Wayar Najima ce ta yi ruri, dubawa ta yi ta ga Najib ne. Sai da ta ja aji, sai da ya kira sau uku, ana ukun ta ɗauka. Zazzaƙar muryar shi ce da dodon kunnenta. "Assalamu alaikum, my beautiful bride." Turo baki gaba ta yi kamar yana gabanta, cikin shagwaɓa ta ce, "Wa alaikum salam, shine ka kuma faɗa ko?" Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Murmushi ya ce, "Oh sorry my dear, to wani suna kike so na dinga cewa idan ba amaryata ba? Ai gani na yi kaɗan ne ya rage ki zama mallaki na." Jin abin da ya ce ya ƙara sa ta jin kunya, ta mazaci kashe waye tana turo baki. Ɓangaren Najib, dariya yayi har mamakin wannan kunyar ta Najima ta yake. Ganin yadda take turo baki ya sanya Amira yi mata dariya, ta ce, "Kai Dusty, wannan haɗe rai haka, to me idan ya ce miki amarya? Ba amaryar ba ce? Kin dai kusa zama amaryar mu ga ta tsiya, sai wani kunya kunya kike, wai a haka ma ake soyayyar?" Ta faɗa cike da jan faɗa. Bugunta Najima ta yi cikin shagwaɓa da ta zame mata jiki ta ce, "Allah Dusty, za mu ɓata ni dai, ku daina ce min amarya, bana so." Dariya Amira ta yi dan so take ta cika ta, dan ta san tunda aka sa bikin nan ba abin da ta tsana irin ka ce mata amarya. Wai ita kunya take ji, hakan yasa ta ci gaba ce mata, "Haba amaryar mu, amaryar mu kuma uwar gida a gidan Najib. Daga ke ba ƙari." Haka Amira ta yi ta zolaye ta har sai da ta ga ta saka ta kuka tukunna ta ƙyale ta.
Bayan sati 2 Anti Nafisa ta haifi ɗanta baby boy kyakkyawa mai kama da ita. Ranar suna yaro ya ci sunan Salim. Sosai aka sha bidirin suna, yaro da maman shi duk suna cikin ƙoshin lafiya. Sosai Najima ta mai da hankalinta akan karatunta, lura da hakan yasa Najib ma baya takura mata da waya. Bayan an saka auren Najib ya zo yayi one week ya koma. Sosai suka ƙara shaƙuwa da juna, soyayya suke mai burgewa. Ta kowane ɓangaren shirye-shirye kawai suke. Ɓangaren Najib, Anti Amarya ce ke shirya komai da ya kamata uwa ta shirya, don Umma ta ce babu sa hannunta a auren nan. Hakan yasa Abba da Najib suka miƙa ma Anti Amarya ragamar bikin, don abu sai matsowa yake. Sati guda ya rage Najimat da Amira su kammala karatunsu. Sosai suke karatu don suna so su fito da good results. Duk wani attention ɗinsu sun maida shi ga karatunsu. Yau ta kama ranar graduation ɗin su Najmat. Sosai aka sha bidiri a katafariyar makarantar nan, kowa iyayen shi sun samu halartar wajen. Haka Abi ma sosai yayi farin ciki da kammala karatun na 'yar tashi. Babban farin cikin shi yadda aka karrama Najmat, wanda a course ɗinsu ita ta zo first class. Zo ka ga farin ciki wajen Najmat, ta samu kyaututtuka daga shugabannin makarantar. Haka aka sha taro lafiya aka gama lafiya. Najib ma ya samu halarta, sai bayan magariba suka samu damar komawa gida. Da misalin ƙarfe 9 na dare, bayan ta yi wanka ta shafa lotion, sleeping dressing ta yi saboda a matuƙar gajiye take. Har ta ja blanket ta kwanta saboda tsananin sanyin da ake, bacci har ya fara ɗaukar ta. Wayar ta ce ta yi ringing, tana ji ta ƙyale saboda tsananin baccin da ke idanunta. Sai da ringing ɗin ya dame ta tukunna ta tashi tana tsakin katse mata baccin da aka yi. Dubawa ta yi ta ga my hero. Tana cikin dubawa wani kiran ya shigo, kamar ba za ta ɗauka ba tana turo baki ta ɗaga. Daga ɗaya ɓangaren ne Najib ya ce, "Ranki ya daɗe my princess." Cikin magagin bacci da shagwaɓa ta ce, "Ina bacci na ka katse min ko? Oh sorry amma na ban san har kin kwanta da wuri bane, ko dan na san akwai gajiya a tattare da ke, ina fata a gafarce ni." Murmushi ta yi cike da so.
Da ƙaunar Habibin nata ta ce, "In ai kai ma ka san baka laifi." Ƙayataccen murmushi mai ratsa mata zuciya ya sakar mata cike da so da ƙauna ya ce, "Godiya nake, gimbiyar mata. Ina confirm fatan ba za ki wahala ba, zan iya ganin ki, my princess, idan ba damuwa." Murmushi ta yi ta ce, "Give me 2 minutes, gani nan fitowa." "Okay, thank you baby, sai kin fito." Bayan ta kashe wayar, zumbulelen hijab ɗinta pink ta sanya saboda ƙananan kayan da ke jikinta. A sanye ta fito, kasancewar dare ne bata tare da kowa a falon ba. Direct waje ta yi, nan ta hango motar shi yana ciki. Can ta nufa kamar ba za ta shiga ba, ganin ya fitowa ya sanya ta buɗewa ta shiga seat ɗin mai zaman banza. Ta zauna tana turo baki gaba. Murmushi yayi tunda ta fito yake ƙare mata kallo sosai, yake godiya ga Allah da ya mallaka mai zuciyar Najimat, abin da bai taɓa tsammani ba. A koda yaushe ƙara mishi kyau take, ga wani santa da yake ƙara ninkuwa a cikin zuciyar shi. Kafe ta yayi da idanu ba ko kiftawa, ganin irin kallon da yake mata ya sa ta takura. Cike da shagwaɓa ta ce, "Wai yau ka fara gani na ne kake min wannan kallon?" Murmushi ya sakar mata ya ce, "Ai bana gajiya da kallon ki ne, my princess." Murmushi kawai ta yi ta sadda kanta ƙasa tana wasa da zoben hannunta. "Hijab ɗin ta yi miki kyau, my dear." Murmushi kawai ta yi a hankali ta ce, "Thank you." Najib ne ya ce, "Ya dai yan mata na, ko baki jin daɗi?" Girgiza mashi kai ta ce, "Kawai gajiya ce tattare da ni." "Ayya, sorry my life, ai baki faɗa mun ba da na ciwo miki da magani." Murmushi kawai ta yi ta ce, "Ai da na yi bacci za ta tafi gajiyar." "Haka ne, sorry na tashe kina bacci, dama na zo ne mai ban kwana, kin san da asuba zan koma." Lokaci guda mood ɗinta ya canza kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni dai ban yarda ba, duka fa jiya ka zo ka ce gobe za ka koma." Ta ƙarasa faɗa kamar za ta yi kuka. Cike da lallashi da nuna damuwa ya ce, "Haba my princess, ke ma kin san haka kawai ba zan so na koma ba bayan rayuwata gaba ɗaya tana wajen ki. Kin san na faɗa miki akwai marasa lafiya da na baro masu matuƙar buƙatar taimako na a lokacin nan, shine dalilin da yasa kawai zan koma. Ni ma bai da son raina ba, amma idan kin ce ba zan koma ba sai na yi zamana. Kin san ba zan iya tafiya ba da izinin ki ba amaryata. Kin san ni ma fa ƙarƙashin ki nake." Dariya ma magana ta shi ta ƙarshe ta bata, wai ƙarƙashin ta yake. Dariya ta ta ce, "Kai riya kenan ne ke ikon ka?" Shi ma murmushi yayi ya ce, "Eh mana, ai abin da kika saka ni shi nake, wanda kika hana ni na hannu. Yanzu kin yarda na tafi koko baki bani izini ba?" Dariya ta ta ce, "In wayo ko? Haba diya, gaske fa." Murmushi ta ta ce, "Na haƙura, Allah ya tsare hanya ya kare min kai daga sharrin mutum da aljan da ƙarfi." Ta ida faɗa tana rufe fuska. Dariya ya ce, "Amin autar mata, godiya nake gimbiya ta, Allah ya miki albarka." "Amin," ta faɗa tana buɗe fuska tana kallon shi yanda ya yi mata kyau. Sanye yake cikin ƙananan kaya, ya ɗora wata aish ɗin rigar sanyi sosai, rigar ta yi mata kyau. Ganin yadda take kallon rigar ya gane alamun ta burge ta. Murmushi ya cire rigar, bata ankara ba sai ji ta yi ya ɗora mata rigar samar hijab ɗinta. Zaro idanu ta yi za ta yi magana, ya girgiza mata kai ya ce, "Ki ce daman." Murmushi kawai ta yi ta sadda kai tana jin kunya. Shiru suka yi na ɗan wasu mintuna, can Najib ya ce, "Anti ta ce na yi maki magana, za mu je Dubai saboda zaɓen kayan lefe, kar ta zaɓo miki abin da bai yi miki ba. Hakan ya sa ta ce na yi miki magana ko za ku tafi tare." Girgiza kai ta ce, "A'a, ni dai ba sai na je ba, na bar mata zaɓi, komai ta zaɓa ya yi min." Najib ne ya ce, "To ai ita ta ce haka, bari na kira miki ita ki yi mata bayani da kanki," ya faɗa yana dannawa anti amarya kira. Cike da shagwaɓa ta ce, "Ni dai Allah kunyarta nake ji, kawai ka faɗa mata." Kafin ma ta ƙarasa maganar har anti amarya ta ɗauka. "Hello my mom, sina ta kaina," Najib ya faɗa yana yi wa Najmat dariya ganin yadda take harare shi. Daga ɗaya ɓangaren anti amarya ta ce, "Ɗana na kaina." Murmushi ya ce, "Daman anti ina tare da Najmat ne, na faɗa mata saƙonki." Murmushi ɗaya ɓangaren anti amarya ta ce, "Kai masha Allah, ka ce kana tare da ƴar tawa, ba ni ita." To miƙa wa Najmat wayar yayi, da ƙyar ta amsa tana hararar shi. Dariya yayi mata a hankali ta ce, "Ina yini anti?" "Lafiya ƙalau Najmat, ya kike, ya gida? Congratulations, an gama karatu lafiya. To Allah ya sanya alkhairi, ya sa rai aka yi wa, ya sa an yi mai amfani." "Amin anti, na gode," ta faɗa cikin ƙasa da murya. Daga ɗaya ɓangaren anti amarya ta ce, "To ya kika yi da Najib ɗin? Taron za mu tafi?" "A'a anti, ni dai kawai ba sai na je ba, duk abin da kika zaɓa yayi." Anti amarya ce ta ce, "To shikenan Najibat, amma na so mu je tare. Kin san zaɓin ku ku yara da namu manya ba ɗaya bane." "A'a anti, ni dai duk abin da kika zaɓa yayi," ta ida faɗa cike da jin kunya. "To shikenan Najimat, fa komai, yanzu yanda za a yi sai ki faɗa mishi size ɗinki ya taho min da shi na komai ko?" Najimat kamar za ta yi kuka ta harari Najib da yake.
Ya ji abin da anti ta ce, kasancewar speaker ya sa. Dariya ya yi mata, ta turo baki ta cire speaker yadda ba zai ji ba, ta ce, "In anti, zan yi miki text kawai." Murmushi ɗayan ɓangaren anti Amarya ta ce, "To shikenan daughter, Allah ya yi miki albarka." "Amin," Najima ta faɗa, sannan suka yi ban kwana. Ta miƙa wa Najib waya tana hararar shi. Dare ya ce, "Ya dai an mata na?" Turo baki ta yi ɗan kar ma ya mata wata maganar, ta ci bacci tana haɗe fuska kamar wata yarinya. Sai sannan ya tuno da tadotan da yi tana bacci. Duba time yayi ya ga har 11 da kusan kwata. Zaro idanu yayi ya ce, "Sorry dear, ban zaci mun kai time ɗin nan ba. Yanzu ki je ki kwanta, sai da safe. Ki kula min da kanki." Sannan suka yi bankwana ta fita. Har ta fita za ta tafi dan ya zo laye ta ya ce, "Size ɗin fa an mata na, ko kin manta?" Wata uwar harara ta banka mai wadda sai da ya dara tukunna ya tafi yana dariya. Ita ma komawa ta cikin tana murmushi ita ɗaya cike da kewar habibin nata. Ta kwanta rungume da rigar sanyin da ya bata, tana shakar da daɗin ƙamshin turaren shi. Da haka bacci mai daɗi yayi awon gaba da ita bayan ta yi addu'o'in kwanciya. Bayan kwana 2, Anti Nafisa da Najmat da Ummi da Amira suka tafi Umara. Sosai Najmat ta yi farin ciki mara misaltuwa. Satin su biyu suna ibada. Bayan sun kammala ibadar su ta Umara nan, Ummi ta haɗa Najmat da wata shahararriyar mai gyaran jiki mai suna Ummi Nusaiba, wadda ta shahara a wajen iya gyaran jiki. Sosai take yi wa Najmat gyara na musamman. Nan su Ummi suka koma Indiya ita da Anti Nafisa saboda su je su ci gaba da shirye-shiryen biki na karatowa, suka bar Najmat da Amira. Sosai Najmat take sauyawa, fatar nan tata in banda sheƙi da laushi ba abin da take. Kamshi ko duk ilahirin jikinta kamshi ne kawai ke tashi. Ko waje ta zauna ko ta tashi ya jima wurin yana kamshi. Bare a kai ga ita kanta. Sosai Najmat ta ji daɗin zamanta da Ummin Nusi saboda matar na da matuƙar kirki. Lokaci guda suka saba, sosai take bata shawarwari masu kyau akan zaman aure. Amira ko sai zuzuta ta take tana fasa mata kai. Bangaren dangin Najib shiri su ma suke na musamman. Sosai suke ji da bikin nan kamar shine bikin farko a dangi, musamman su Kadi da Kairat. Hajiya ma sosai take farin ciki da al'amarin nan, musamman da ta ji labarin wadda Najib zai aura. Sosai abin ya kwanta mata a rai. Shiri kawai suke. Bangaren anti Amarya ma ba a bar ta a baya ba. Ita ta je Dubai ta haɗo wa Najmat lefe na gani na faɗa, akwati set huɗu, kowannen su shaƙe yake da kaya na kece raini. Sosai Abin Najib ya taka rawar gani wajen haɗa lefen, ba ƙaramin maƙudan kuɗi ya ba anti Amarya ba ta haɗo wa ɗan nashi, ba iya lefe ba har da gwalagwale. Kowa dai ya gani ya san harka ce ta manya. Umma in ban da haushi da takaici babu abin da take ci, gashi ta kasa sanar da ƙanwar tata da Sa'adatu halin da ake ciki. Sosai ƙiyayyar anti Amarya ta ƙaru a cikin zuciyarta ganin yadda Abba da Najib suka miƙa mata komai na ragamar bikin kamar ma ita ce ta haife shi. Hakan ba ƙaramin zafi yake mata a cikin zuciyarta ba. Hakan yasa kawai ta zuba wa sarautar Allah ido. Ya riƙe saura sati guda a fara event ɗin bikin Najmat suka dawo Indiya. A lokacin ka kalli Najmat kallon farko ba za ka gane ta ba saboda wani fitinannen kyau da ta ƙara. Sosai su anti Nafisa suka yi wa Ummun Nusi godiyar ƙara fito musu da ya da ta yi bayan sun biya ta maƙudan kuɗi. Bangaren Abi shiri yake na musamman don ya shirya wa bikin tauraruwar 'yar tashi. Sosai ya bada maƙudan kuɗi aka yi mishi oda kaya, komai da komai na kayan ɗaki da kicin da duk wani ƙyale-ƙyale na alatu. Faɗar kuɗin kayan ma kaɗai ya isa ya gigita mai karatu. Ku kanku kun san dai soyayyar da ke tsakanin wannan 'ya da uban, kun san komai aka faɗa zai iya fin wanda ya fi shi. Sosai ya baza katin gayyata har gidajen talabishin da rediyo, kasancewar kamfanin shi sun yi suna a ƙasar har ma da ƙetare, ga kuma abin alkhairin shi da ya kewaye ƙasar. Kasancewar shi mutum ne mai kirki, hakan ya sa mutane da dama a ƙasar ke son shi saboda abin shi bai tsone mishi ido ba. Bangaren Najmat, ganin dai da gaske wai bikinta ne za a yi, gashi har ya rage saura kwana 5, sosai ta tayar da hankalinta, kuma ji take kamar a mafarki wai ita ce za ta rabu da Abi ɗinta da tun tana yarinya take tare da shi, shine yanzu aure zai raba su, ba ma kusa ba har wata ƙasar. Sai yanzu take tsoro da fargabar zuwan ta Najeriya, ƙasar da ba ta da kowa. Hakan yasa tun da bikin ya karatu ta tayar da hankalinta, ba ta da aiki sai kuka. Sosai hankalin su Anta Nafisa ya tashi, wanda ta invitation ƙin rabawa ta yi, sai Amira ce da wata friends ɗinta Aisha suka yi mata rabon invitation da anko da komai. Yau ma kwance take tana kuka. Yanzu ko Najib ma ya kira ta ba ta ɗauka saboda wani haushin shi da take ji, gani take shine zai raba ta da Abi ɗinta. Sosai hankalin shi ya tashi. Anti Nafisa ce ta shigo da farfesu Da ya sha haɗi dan ta kawo mata ta sha, ta iske ta tana kukan da ta saba kwanan nan. Lallashinta ta fara ta ce, "Haba Najmat, wai me ke damun ki ne? Abin naki ya fara yawa, ya ci a ce kin haƙura. Kowace mace fa da kika gani haƙuri ta yi. Na san rabuwa da iyaye ba daɗi, amma ki yi haƙuri mana, ai ba mu rabu ba, muna tare da ki. Dan Allah ki kwantar da hankalinki Najmat, a yi bikin nan lafiya a gama lafiya. Ko so kike mutane su ce auren dole ne za a yi miki?" Dagowa ta yi darnannin idanunta da suka yi ja ta ce, "Anti, ni yanzu ba na son auren, ni ba zan rabu da ku ba. In dai yana so na da gaske to in ma an yi auren ya bar ni a gidanmu, amma ni ba inda zani. Ta yaya ma zan je garin da babu wanda na sani? Ni ba zan je ko ina ba, ina tare da ku." Ta ida faɗa tana mai rusa sabon kuka mai taɓa zuciya. Kallon ta Anti Nafisa ta tsaya yi, ta ma rasa abin da za ta ce. Sosai ta bata tausayi, amma komai ai dole ta yi haƙuri, daman an ce aure yaƙin mata. Lallashinta take sosai, amma ita ma zuciyarta ta kusa karyewa. Gashi idan ta kira Abi shi ma hankalin shi zai ƙara tashi, dan shi ma sosai yayi sanyi, sai ya zauna yana tunani. Idan ta yi mai magana akan tunanin me yake, sai ya ce mata yana tunanin ruwan shi da Najmat ne. Sosai yayi sanyi, dan dai ba yanda zai yi, yayi haƙuri yake yin hidimomi. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Najmat Abi.
Kowa ya taɓa ki ba za.